Shugaban Najeriya ya ce matakan da yake ɗauka suna taimakawa wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Mutane da dama ne suka halaka a wani sabon farmaki da Isra'ila ta ƙaddamar a yankin zirin Gaza. Iran ta ce bata yadda da gargaɗin da ƙasashen yamma suka yi mata kan batun nukiliyar ta ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa sauye-sauyen da yake yi a ƙasar ya haifar da sakamako mai kyau kuma babu gudu babu ja da baya. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne yayin da yake gabatar da kasafin kuɗin shekara mai zuwa ta 2025 a gaban Majalisar Dokokin ƙasar, inda ya ce daidaita tattalin arziki musamman na masana'antu da kuma tsaro su ne babban abin da kasafin kuɗin da yawansa ya kai dalar Amurka biliyan 31 da miliyan 22 zai mayar da hankali a kai. Tinubu dai na shan suka kan soke tallafin man fetur da kuma rashin daidaito na darajar naira bayan batun ƙudurin sabuwar dokar haraji da ta tayar da ƙura a ƙasar. Najeriya da ta kwashe tsawon shekaru 15 tana fama da matsalar tsaro daga masu iƙirarin jihadi na Boko Haram da ke da nasaba da IS da kuma ISWAP, abin da yake ƙara jefa harkar noma da sauran harkokin kasuwanci cikin garari. Kotun ɗaukaka ƙara ta ƙarshe a Faransa ta tabbatar da laifin cin hanci da rashawa kan tsohon shugaban ƙasar Nicolas Sarkozy tare da umartarsa da ya sanya sarƙar da za ta rinka nuna duk inda yake a har tsawon shekara guda a hannunsa. Sarkozy ne dai shugaban ƙasa na farko da ya taɓa fuskantar irin wannan hukuncin bayan da tun farko aka same shi da laifin bin haramtacciyar hanya da nufin neman taimako daga alƙali. Tuni dai lauyansa Patrice Spinosi ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa zai mutunta hukuncin kotun, ko da yake zai iya ɗaukaka ƙarar cikin 'yan makonni ya zuwa kotun kare haƙƙin ɗan adam ta tarayyar Turai EU. A shekara ta 2021 ne dai wata ƙaramar kotu ta same shi tare da tsohon lauyansa Thierry Herzog da laifin ƙoƙarin haɗa baki tare da bayar da cin hanci ga alƙali Gilbert Azibert domin samun bayanai kan tuhumar da ake masa. Sai dai har kawo yanzu mai shekaru 69 a duniya Sarkozy bai amsa laifin nasa ba, kuma lauyansa ya ce zai ci gaba da fafutuka. A nan kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan sun amince da cewa tilas a mutunta haƙƙin ɗan adam, haƙƙin dukkan al'ummar ƙasar a ƙoƙarin mayar da mulki ga hannun farar hula a Siriya. Fadar gwamnatin Faransa ce ta sanar da hakan, inda ta ce shugabannin ƙasashen biyu sun tattauna ne ta wayar tarho. Fadar ta Faransa ta ƙara da cewa shugabannin sun bayyana buƙatar mayar da mulki hannun farar hula cikin ruwan sanyi a ƙarƙashin ƙudurin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na 2254 da aka samar a shekara ta 2015 yayin da ake tsaka da yaƙin basasa a Siriya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kimanin mutane 10 ne suka halaka yayin wani hari da sojojin Isra'ila suka kaddamar a yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu da ke ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Hamas mai gwagwarmaya da makamai a yankin zirin Gaza ce ta sanar da hakan, inda ta ƙara da cewa an kai har-haren ne a gidajen mutane da kuma asibitin Kamal Adwan da ke Beit Lahiya. Daraktan asibitin Hossam Abu Safiya ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Falasɗinawan Wafa cewa harin ya shafi sashen da ake kwantar da marasa lafiya da ke cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Tunda da rundunar tsaron Isra'ila IDF ta ce tana gudanar da bincike kan rahoton. Iran ta sa kafa ta yi fatali da gargaɗin da ƙasashen yamma suka yi mata kan shirinta na nukiliya. Kamfanin dillancin labaran ƙasar IRNA shine ya ruwaito hakan, inda ya ce jakadan Tehran a Majalisar Ɗinkin Duniyar Amir Sa'id Iravani shine ya ce babu ruwansu da wannan gargaɗi. Iravani ya nunar da cewa ƙasashen Faransa da Jamus da Ingila da ake kira da E3 da kuma Amurka na ƙoƙarin sanya siyasa cikin lamarin da nufin hana samar da mafita ta diplomasiya. A cewar sa, Tehran na baiwa hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA haɗin kai. Dangane da haka, babu wani dalili da za a gabatar da wannan gargaɗi, sai dai kawai domin ƙasashen na E3 da Amurka da Rasha da China na son yin amfani da wannan damar su ƙara ƙaƙaba takunkumi ga Iran ɗin. Ƙasashen na E3 da kuma sauran masu ruwa da tsaki kan yarjejeniyar nukiliyar Iran ɗin ta 2015 ne dai suka yi kira ga Tehran kan ta sake waiwayar shirinta na nukiliya a ranar 9 ga wannan wata na Disamba da muke ciki a wata sanarwar haɗin gwiwa.
Sashen leƙen asiri na Ukraine ya bayyana cewa sojojin Koriya ta Arewa da ke yaƙi da takwarorinsu na Rasha da nufin kwato yankin Kursk da Kiev ɗin ta ƙwace na fuskantar gagarumar asara. Hukumar leƙen asirin Ukraine ta bayyana cewa sama da sojojin Koriya ta Arewa da a yanzu 200 ne a yanzu haka ke kwanciya asibiti a kusa da birnin Moscow, inda ta bayar da shaida da wata tattauna ta wayar tarho da jami'an leƙen asirin nata suka naɗa, wadda kuma ba a kai ga tantance sahihancinta ba. Shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky ya sha nana ta cewa sojojin Koriya ta Arewa na mutuwa a yankin na Kursk, tare da zargin Rasha da ƙone gawarwakinsu domin ɓoye adadin waɗanda suka mutu. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Latifa Mustapha Jafar ta karanto mana.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa ƙungiyar Tarayyar Turai ta buƙaci masu kishin Islama a ƙasar Siriya da su raba gari da Rasha domin kyautata dangantaka mai kyau da EU. To amma bar mu fara da jigon rahotanninmu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi mafi girma a tarihin ƙasar. Kuɗin da ya kai kusan triliyan 50, wanda ya ƙunshi kuɗin shiga da kuma na bashin da ake hasashen cike gibi da shi. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Kasafin da ke da taken inganta tsaro da farfaɗo tattalin na arziki zai kashe naira tiriliyan 4 da miliyan 900 wajen batun tsaron. Ilimi dai ya samu naira tiriliyan 3.5. A yankun da batun lafiya ta naira tiriliyan 2 da miliyan 480. Shugaban ƙasar dai ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi rawar gani wajen samun nasara aiwatar da kasafin kuɗin ƙasar na shekarar bana.
I'm happy to inform this
Ina farin ciki shaida wannan majalisar cewa gwamnatinmu ta samu gagarumi na ci gaba wajen aiwatar da kasafin kuɗin ƙasar na shekarar bana. A shekara ta 2024 mun samu naira tiriliyan 14 da miliyan 550, ko kuma kaso 75 cikin 100 na kuɗaɗen shigar da muke sa ran samu. Sannan kuma mun kashe naira tiriliyan 21 da miliyan 600, abin da ya kai kaso 85 cikin 100 na tsarin namu ya zuwa zango na uku na shekarar da ke shirin karewa. Duk da cewa dai ana ci gaba da samun ƙalubale, mun inganta hanyoyin tara kuɗaɗenmu, mun kuma cika dukkan alƙawarin kuɗinmu, kuma muna ganin tasiri na haka tattalin arzikin ƙasa.
Are gradually being felt.
Kasafin ya isa zauren majalisun ƙasar guda biyu ne a daidai da wani rahoton da ke faɗin al'ummar tarayyar Najeriya sun kashe naira tiriliyan 2 da miliyan 230 wajen biyan kuɗaɗen fansa cikin ƙasa a shekarar da ke shirin ƙarewar. To sai dai kuma ƙarin kasafin tsaron, a faɗa Badaru Abubakar da ke zama minista na tsaron tarayyar Najeriya, na nufin ƙarin tasiri na jami'an tsaro a ƙoƙarin zama na lafiya a tarayyar Najeriya.
Da yardar Ubangiji za a sami sauƙi a matsalolin tsaro, kuma wannan ya nuna cewa shi mai girma shugaban ƙasa ya damu da yanayin tsaro na ƙasar nan. Duk da sauƙin da ake samu, ya ce wannan shekara da za a shiga lalle lalle a ƙare da matsalolin tsaro, kuma hafsoshin sojojin da mu duka da National Security Advisor mun ji wannan gargaɗi.
Ko bayan rashin tsaron da shi kan tattalin arzikin ƙasar ya share shekarar cikin yanayi mara kyawu. Hawa ta farashi dai ta gaza sauka zuwa ƙasa duk da alƙawura na masu mulki na ƙasa. To sai dai kuma babban buri a shekarar da ke shirin kamawar na zaman kawo sauyi cikin batun rashin. A faɗar Atiku Bagudu da ke zama ministan kasafin kuɗin ƙasa da tsara tattalin na arziki.
Burinmu da niyyarmu shine wannan ya ƙara bunƙasa bayar da hanyoyi da makarantu da asibitoci da inganta noma da tsaro, abubuwan ci gaba waɗanda aka sa waɗanda aka fara ganin alfanunsu.
Majalisun ƙasar guda biyu dai sun amince da tsawaita wa'adin kasafin kuɗin na shekarar bana har zuwa ƙarshen watan Yuni na shekarar da ke shirin kamawa. To sai dai kuma ra'ayi na bambanta tsakanin 'yan dokar bisa kasafin da ke zaman zakaran gwajin dafe gwamnatin da ke da burin tasiri ga rayuwa da makoma. Honorable Abubakar Kabir Bichi na zaman shugaban kwamitin tsarin kasafin kuɗin ƙasar na majalisar wakilai ta ƙasa. Kuma ya ce ana shirin ganin alamun sauƙi cikin matsin na rayuwa.
Ƙasashe daban-daban irin su India, irin su Korea, duk da aka fito da abubuwa sai da aka ɗan sha wahala. Amma daga baya aka samu sauƙi, rayuwa ta sauƙi, talaka ya ji daɗi, aka samu ci gaba. So muna kyau sosai Allah da za a samu sauƙi.
Nasarar ta shugaba Tinubu a shekarar da ke shirin kamawar na zaman zakaran gwajin dafi ga shugaban da baya ɓoye burin ɗora bisa mulki, amma kuma ƙarawa ta adawa mai ƙarfi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To dangane da kasafin kuɗin mafi girma a tarihin Najeriya, ƙwararru a fannin tattalin arziki da kasafi na kallon kasafin a matsayin dodorodo idan aka kwatanta da yadda takwarorin Najeriya irin su Afirka ta Kudu da Masar ke gabatar da kasafi na sama da triliyan 100 zuwa 200 a kuɗin Najeriya. Daga nan Bon na tuntuɓi Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Tarayya ta Kashere da ke tarayyar Najeriya kan sabatta juyatar da ke tattare da kasafin.
Wato abin da ke faruwa shine a kasafin kuɗin Najeriya na tiriliyan 44 wani abu ne da ya kamata a yi shi ko a wuce haka. Domin idan muka yi la'akari da ƙasashen Afirka ma, ba wasu ƙasashe wani waje ba. Afirka ta Kudu tana da yawan jama'a mutum miliyan 60. Amma kasafin kuɗinta na bana a darajar naira wajen tiriliyan 100 ne da kusan 40. Haka ƙasar Misira, Egypt, duk waɗannan ƙasashe suna yin kasafin kuɗin da ya ninka na Najeriya, alhalin yawan jama'an su bai fi rabin na Najeriya ba ko bai kai rabin na Najeriya ba.
To me ke haifar da ƙalubale wajen waɗancan ƙasashe yadda suke yi wa Najeriya fintinkau?
Na farko, su ba mutane ne da suke wasa da tattalin arzikinsu ba. Duk abin da suka samu na dukiya suna amfani da shi ne ta yadda ya kamata. Sannan bayan haka suna dagewa wajen, misali kamar Afirka ta Kudu tana ɗaya daga cikin ƙasashe da ake ganin ta masu ƙarfin masana'antu ne ko a duniya gaba ɗaya ma. Saboda haka suna kafa masana'antu su tabbatar cewa wannan masana'antun kuma suna aiki, sun ɗauki jama'a da yawa aiki. Saboda haka za a yi aikin, sannan kuma watakila wannan abin da aka yi aiki a kansa zai iya mai da kuɗin da aka karɓi bashi da shi.
Akwai zargin cewa Najeriya ba ta da damar ciyo bashi. Me za ka iya cewa a kai?
Eh to, gaskiya kusan mun kai geji, domin a gejin bashi bai kamata ya wuce kaso 30 na ƙarfin ma'aunin tattalin arzikin ƙasa ba, kuma ina ga mun ɗan ɗara 30 ɗin ma yanzu. To gaskiya ko ba a ce mana mun kai geji ba, ya kamata mu ma kanmu karatun ta nutsu, mu daina. Mu nemo hanyoyin da ya kamata bashin mu ma sai dai mu bayar. Mu tsaya da tunaninmu, mu gane cewa bashi ba 'yanci ba ne. Da mun karɓi bashin nan ana aiki da shi, da mun ci ƙarfin bashin ma yanzu, da abin da muka yi aiki da shi, muka yi amfani da kuɗin bashin da shi, da watakila ya biya mana bashin ma yanzu. Sai dai mu nemo hanyoyi da yawa wanda sun fi ƙarfin bashin ma. Ba ni sanin dalilin da zai sa ga ko ina da ma'adanai a cikin Najeriya, ko ina ga ɓangaren iskar gas. Yau Turai ana faɗa da Rasha, ina za mu bulla da iskar gas daga Afirka mu shigar daga ECOWAS mu fitar zuwa Magarib ya shiga cikin ƙasar Turai, biliyoyin nawa na dala za mu rinka samu a wannan wajen. Me zai sa ba za mu mai da hankalinmu da bashin ma da za mu karɓo da wannan aikin muka yi, ai da ya fiye mana ma.
To a jawaban da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya gabatar, ya ce za su tsawaita kasafin kuɗin shekara ta 2024 zuwa tsakiyar shekara ta 2025. Me hakan ke nufi? Ba ka ganin akwai lauje cikin naɗi?
Ka san shi kasafin kuɗi ma wani abu ne wanda ake yin sa da hasashe ne. To wani lokaci a daidai lokacin kuɗin suna iya shigowa an same su. Wani lokaci kuma kuɗin ana da muhimman ayyukan da za a yi amma ba su samu ba, ana ganin nan gaba suna iya samuwa. To amma akwai dokokin kuɗi na ƙasa dama da Medium Term Expenditure Framework, MTEF, yana ba da dama na ɗan wani kasafin kuɗi ya shiga cikin wani kafin a warware matsalolin da dama ba a gama ba.
Waɗanne dalilai ne ke sanya hukumomi da ma'aikatan gwamnati kasa kashe kuɗaɗen da aka ware musu?
Bibiyar kwangila da aka bayar, kaga misali akwai Bureau for Public Procurement, wato hukumar da take lura da sayan kadarori na gwamnati da kayayyaki na ayyuka na gwamnati. To wannan dole sai an kai musu. Wani lokaci kuma a ce daga kuɗaɗe ne da ake jira sai an sayar da wani abu ko kadarori na gwamnati kafin a cika, domin ana iya ko ba da haya wani abu na gwamnati ko siyar da waɗansu kadarorin gwamnati a wasu ƙasashe kafin a shigo da kuɗaɗen a yi wannan ayyukan. Domin a kasafin kuɗin ko bara akwai kayayyakin gwamnati da aka sa sai an saida su kafin a samu wannan kuɗaɗen.
Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Tarayya ta Kashere kenan, masanin kasafi da tattalin arziki a Najeriya, kuma ƙarshen jigon rahoton namu kenan. Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar. An buɗe wani babban taro na ƙasa da ƙasa kan batun inganta harkokin sadarwar intanet a wasu ƙasashen nahiyar Afirka. Makasudan taron dai shine tattaunawa kan shimfiɗa wayar intanet a tsakanin ƙasashen Afirka ta Tsakiya da ta Yamma zuwa nahiyar Turai. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da rahoto.
Shirin wanda babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na bada ne ke ɗaukar nauyinsa zai laƙume kuɗi miliyan 79 na euro, kuma zai ba da damar shimfiɗa wayar intanet mai ƙarfi ta ƙarƙashin teku da aka fi sani da suna fiber optic mai tsawon kilomita 1510 tsakanin ƙasashen Najeriya, Nijar, Mali, Chad, Mauritania, Tunisia, ta biyo ƙasar Algeria, ta ratsa teku ta zarce zuwa ƙasashen Turai. Murad El Alias, babban sakataren kwamitin gudanarwa na wannan shiri, ya bayyana burin da suke son cimma a ƙarƙashinsa.
Cette dorsale à travers le désenclavement numérique qu'elle offre contribue de manière significative à plusieurs objectifs majeurs.
Ya ce wannan shiri na da burin shawo kan wasu manyan matsaloli da suka hada da rashin ingancin sadarwa, musamman a yankunan da ke nesa, da bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen ta hanyar sauƙaƙa harkokin kasuwanci da na kuɗi waɗanda ake amfani da intanet wajen gudanar da su.
D'abord, la réduction de l'exclusion spatiale et des écarts de transmission dans les zones reculées, le développement économique en fournissant une base solide pour le commerce électronique, les services financiers mobiles et l'administration électronique, un accès facilité au TIC à des coûts réduits pour des populations, les entreprises et les administrations, une connectivité internationale permettant aux pays sans littoral de profiter des infrastructures sous-marines de l'Algérie et du Nigeria, de la Mauritanie pour se relier à l'Europe et au reste du monde.
Kazalika shirin zai taimaka ga rage tsadar farashin sadarwa ga al'umma da ma kamfanoni da ma'aikatu. Bugu da ƙari, aikin zai baiwa ƙasashe waɗanda ba sa da iyaka da teku damar cin moriyar wannan intanet na ƙarƙashin teku a cikin sauƙi. Nijar na daga cikin jerin ƙasashen Afirka da ba sa da iyaka da teku da kuma ke sa cin moriyar wannan shiri na samar da intanet ta hanyar amfani da wayar ta fiber optic. Kuma da yake jawabi a bikin buɗe taron, ministan sadarwa na ƙasar Nijar Malam Sidi Muhammad Raliyu ya bayyana wasu daga cikin sababbin damarmakin da ya ce shirin zai samar.
En effet, cette évolution a donné à de nouveaux modèles d'affaires, comme l'économie de partage et le commerce électronique, redéfinissant la manière dont les biens et services sont échangés, vendus, l'économie de partage et le commerce électronique, redéfinissant la manière dont les biens et services sont échangés, vendus, achetés et transformés.
Ya ce wannan ci gaba da aka samu a fannin sadarwar intanet na ba da damar fito da waɗansu sabbin hanyoyin tattalin arziki, kamar na yin kasuwanci ta hanyar kafar yanar gizo, wanda ya sauya tsarin yadda ake gudanar da kasuwancin saye da sayarwa. Wannan ci gaba zai baiwa al'ummomi da ga al'ada ke zama tamkar saniyar ware damar sadarwa a cikin sauƙi da gudanar da harkokin kasuwancinsu ko bayyana ra'ayinsu da kuma canza ra'ayoyinsu da sauran al'ummomi na duniya.
Elle offre des opportunités à des communautés traditionnellement marginalisées, en leur permettant d'accéder informations, des services et des plateformes de vente, communiquer et interagir les unes avec les autres.
Nijar na kuma daga cikin ƙasashen da suka fi fama da matsalar rashin ingancin sadarwa ta yanar gizo da ma tsadar farashin kira ko kuma sadarwar intanet. Akan haka ne Malam Mamman Nuri, shugaban ƙungiyar ADD sai wadata mai yaƙi da tsadar rayuwa a Nijar, ya bayyana fatan ganin wannan shiri zai taimaka ga shawo waɗannan matsaloli a ƙasar ta Nijar.
Lalle lalle a matsalar da muke fuskanta ta wajen sadarwa ko yanar gizo ko kira ko kuma saƙo, wannan abin za a biya buƙata ta sadarwa. Dama ma duk matsalar mu ƙasashe wanda ba su da tashoshin teku ita ce ta wannan waya.
A wannan zaman taro dai, kwamitin gudanarwa na tafiyar da wannan shiri na shimfiɗa wayar intanet mai ƙarfi da za ta ratsa yankin Sahara zai bitar irin ci gaba ko akasi da aka samu wajen aiwatar da wannan aiki domin samar masa da magani. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai a nahiyar Afirka, mambobin ƙasashen tarayyar Afirka na shirin zaɓen sabon shugaba domin jagorantar ƙungiyar gabanin karewar wa'adin Musa Faki Muhammad da wa'adin shugabancin ke karewa a farkon shekara ta 2025. Ya zuwa yanzu dai mutane uku ne suka bayyana niyyar su ta neman takarar shugabancin ƙungiyar ta AU. Gare ka Muntaka Ahiwa.
'Yan takarar da ke neman shugabancin ƙungiyar tarayyar ta Afirka wato AU dai sun hada ne da madugun adawar ƙasar Kenya Raila Odinga da ministan harkokin wajen ƙasar Djibouti Mahmud Ali Yusuf. Sannan akwai shi ma ministan harkokin wajen a ƙasar Madagascar Richard Randriamandrato. 'Yan takarar su uku sun bayyana manufofinsu ne a ranar Juma'ar da ta gabata a wata muhawara irin ta farko da aka watsa kai tsaye daga shalkwatar ƙungiyar ta AU da ke Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha wato Ethiopia. Baki ɗayansu dai hankalinsu na kan tsaron ƙasashen Afirka da haɗa kan tattalin arziki a nahiyar gami da sauye-sauye a cikin wannan ƙungiya. Madugun adawa kuma tsohon firaminista a Kenya Raila Odinga na san ganin Afirka ta samu kujerar dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya bayyana aniyar gama ƙarfi da shugabannin nahiyar ta Afirka domin samun kujeru biyu a kwamitin sulhu na Majalisar ta Ɗinkin Duniya. Ya jaddada cewa batun ma baiwa Afirka ƙarfin iya hawa kujerar naƙi da ma sauran batutuwa muhimmai a mataki na duniya matsayi ne da batun yau ba ya kamata a ce an same shi. Raila Odinga na ƙasar Kenya ya ce rashin wakilci na Afirka Nahiyar da ke da mutum sama da biliyan 1.400 a kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniyar ya samo asali ne daga tushe, wato lokacin da aka kafa kwamitin, a saboda kasancewar ƙasashen na Afirka na ƙarƙashin ikon Turawan mulkin mallaka ne a zamanin. Ministan harkokin wajen Djibouti Mahmud Ali Yusuf shi ne mai muradin ganin haɗin kan ƙasar Afirka, musamman ta fuskar tsaro da ma sauran fannoni na ci gaba da zamantakewa domin samun zaman lafiya. Ra'ayinsa ne cewa dole sai Afirka ta tsaya wa tsaronta, yana mai alkawarin cewa nan ne zai ba da himma idan har aka zaɓe shi a mukamin shugabancin na AU. Ɗan takarar daga ƙasar Djibouti Mahmud Ali Yusuf ya ce sojoji da sauran jami'an tsaron ƙasashen na Afirka na fama da rashin ƙwarewar da zamani ke buƙata a yau a lokacin ayyukansu da ma isassun kayan aiki, sannan ga yawan dogaro kan Tarayyar Turai da wasu ƙasashe na duniya. Ya ba da misali da yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ke ɗaukar nauyin sojojin Tarayyar Afirka